Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Labarinsu kashi na 24. Shin kin tambaye su da bargon suka kawo ta? Roda ta ɗan kalle shi. Idan ba da bargon ba, to ta ya za su kawo ta nan ɗin? Correct. Makamar mu ta farko kenan. Ki tambayi mana Huzaifa. Shin har yanzu wannan bargon yana nan? In har yana nan, to wannan bargon shine madafar mu. Ta hanyarsa za mu iya kama masu laifin. Ok. Raja ya juya ya ƙara mai da idanunsa kan Rabi'a. Wallahi, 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 Roda, idan har na kama mai laifin nan, ba zan sassauta masa ba. Sai na tabbatar da na gana masa azabar da tun da uwarsa ta kawo shi duniya ba a taɓa masa ba. Sai na tabbatar da ya yi wata ɗaya ba tare da ya ga hasken rana ba. Sai na tabbatar da ya kwana a cikin fitsarinsa. Sai na tabbatar da bai ƙara kusantar macen da bata halatta a gare shi ba. Sai na ɗaiɗaita rayuwarsa. Wannan alƙawari na ne. Number 181, Guzape, Abuja. Michelle. Tana zaune a bakin gadonta yayin da take cire sliders ɗin ƙafarta. Ƙafafun nata ta ɗauke daga ƙasa ta ɗora su akan gado. Tana jan bargo don ta rufe ƙafafun nata aka turo ƙofar ɗakin. Kallon ƙofar tai a sanda Kuli yake shigowa. Ganin sai sa ta fasa kwanciya ta zauna. Cike da mamaki take kallonsa. Me ya faru? Ta tambaya. Ba tare da ya amsa ta ba, ya zagaya ta ɗaya ɓangaren gadon ya zauna. Ya cire takalman ƙafafunsa. Mamakin da ke kan fuskar Michelle a yanzu ya fi na ɗazu. Ido waje take kallonsa. Wai, wai me ya faru? Bata ko ƙarasa faɗin kalaman ba, ya janyo ta jikinsa tare da kwantar da ita. Idanuwanta suka ƙara girma wajen kallonsa. Wai me bawan Allah na yake nufi da ita ne? Me yake shirin yi haka? Saka ta yi a tsakiya hannayensa ya kwantar da kanta a ƙirjinsa, ya matse ta a jikinsa sosai, har wata ajiyar zuciya ke saukewa. Abu Aswad. Kafaɗarsa ta dama ya dafa ya ƙara kewaye hannayensa da ke jikinta, alamun da yana jinta. Me ya faru? Ta tambaya tana shakar ƙamshin turarensa. Babu komai, kawai dai ba zan iya bacci ba tare da matata ba ne. Muryarsa ta furta hakan a hankali cikin duhun daren. Shiru ya ƙara ratsa ɗakin. Jin yadda yake sauke ajiyar zuciya ya sa Michelle ta sa hannayenta ta kewaya shi ita ma. Abu Aswad. Teddy bear. I hate you. Tana jin sautin murmushinsa a kanta. And I love you. I hate you. I said I love you. Kusan a tare suka yi dariya. Gobe akwai school, ki kwanta ki bacci. Kwanciyarta ta gyara a jikinsa tana lamshe idanta. Vinka Hospital, number 12, Remco Street, Kubwa, Abuja. Rabi'a. Na roƙe ku da girman Allah kada ku taɓa mutunci na. Dan Allah, dan Allah kada ku aike min. Irin magiyar da ta dinga yi wa samarin da suka sace ta kenan a wancan rana. Babu irin magiyar da bata musu ba, amma haka suka shiga da ita cikin wani gida suka dangana ta da ɗaki. Duk da tashin hankalin da take ciki a wancan lokacin bai hana ta gane fuskokinsu ba. Su biyar ne cas, sannan ɗaya bayan ɗaya tana da hoton kowannensu a cikin kanta. Miƙewa ta kan gwiwoyinta akan gadon da suka cillata, sannan ta haɗe hannayenta biyu tana bin su da kallo, hawaye yana mata zuba. Dan Allah, dan Allah, na roƙe ku da Allah da kada ku aikata min haka. Dan Allah kada ku keta min martaba, dan Allah, na haɗa ku da Allah, wallahi ba ni da kowa, ba ni da komai, yanzu haka rayuwata tana cikin wani hali, dan Allah. Kalaman suka tsaya a makoshinta, sakamakon ganin da ta yi kowanne a cikinsu yana cire tufafin jikinsa. Ba su damu da ko kallonta ba, balantana su saurari abin da take faɗi. Kukanta na ƙara ƙarfi tana ƙara rintsa idanta. Wai me yasa mutane ba su san Allah ba? An haɗa su da Allah amma sai ka ce wani shaiɗan aka haɗa su da shi? Maimakon mutum ya bar abin da yake yi sai ma ya ƙara abin ƙaimi? Dan Allah na roƙe ku. Ta ci gaba da roƙonsu a lokacin da Usi ya ce, kai duk ta bi ta cika mana kunne, da Allah ku sa ta yi shiru. Jas ne ya ɗauko ƙarfen abin shararsa mai kauri ba tare da Rabi ta ankara ba, saboda idanuwanta da suke a kulle ta ji saukar yankan abu mai kaifi a gefen fuskarta. Hakan ya sa ta buɗe idanta da sauri. Wani irin raɗaɗi da azaba ya ziyarci ƙwaƙwalwarta. Nan take ta kwala wani uban salati da sai da gidan ya amsa. Gefen fuskarta ta yayanku ba ɗan kaɗan ba. Kai da Allah mahaukaci, cewa ne ka sa ta yi shiru, ba wai ka ƙara volume ba. Cewar Usi yana rarumar wata vas, sannan ya ɗaga ta sama ya buga Rabi a tsakiyar kanta.
Nan take Rabi ta ji wani dum, kamar injinan da suke aiki a kanta sun daina. Komai ya tsaya cak, babu wani abu da ke aiki. Kankace me, jini ya wanke mata fuska. Ba shiri ta faɗa a kan gadon. Duk da idanta a lamshe yake, tana jin sanda suka raba ta da tufafin jikinta. Hakan yasa ta buɗe idon nata a walce. Sai dai hoton abin da take gani ya koma ja, saboda jinin da ya wanke mata fuska. Ba sosai take cikin hayyacinta ba, amma tana ji tana gani haka suka shiga haike mata ɗaya bayan ɗaya. Duk da irin raɗaɗin azaba da take ji, ba ta da damar yin ihun neman agaji. Tana kwance ne a wurin kamar gawa, amma da kowace azaba da suke mata jikinta yana amsawa. Kowanne a cikinsu sai da ya haike mata sau biyu, tun tana buɗe idonta da limshewa har sai da komai na kanta ya ɗauke. Ji da ganinta suka yi nisa, numfashinta ya sama. Usi, kamar yarinyar nan fa ta mutu. Usman ya ɗan karkato da kansa kaɗan ya kalli kan gadon, inda Rabi ke kwance malala cikin jini, babu tufafi a jikinta. Sai ya zuƙi sigarinsa ya furza yana faɗin, ku ɗauke ta ku cillar da ita. Idan abin sha ya ƙare, me za a yi da kwalba? Ba tare da ɓata lokaci ba suka cika umarninsa. A cikin blanket ɗin da ke kan gadon suka nannaɗe ta, sannan suka ɗauke ta suka saka ta a mota. Suka fita da ita daga gidan. Sun ɗan yi tafiya mai ɗan tsayi daga gidan su Usman, kafin suka sami gefen titi. Suka faki ido, duk da dare ne, babu kowa a layin. Suka cillar da ita a wurin kafin suka ƙara mai. A hankali wata siririyar ƙwalla ta zubo daga idanun Rabi wadda ke kwance akan gadon marasa lafiya. Tana nan kwance kamar gawa, kuma idanunta a lamshe. Wata ƙwalla ce ta sake gangarowa daga idanunta ta shiga kunnenta. Sannan a hankali bakinta ya buɗe. Cikin wata dasasshiyar murya ta fara faɗin, da, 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 a, Allah, kada, kada, kada ku, kada ku mun, kar ku cutar, kar ku cutar da ni. Haka bakinta ya ci gaba da faɗi, kafin kuma jikinta ya fara jijjiga, da alama duk abin da ya faru a wancan ranar take gani a cikin mafarkinta. Cikin abin da bai fi daƙiƙa ɗaya ba, ta wangale idanunta tar tana mai da numfashi kamar wadda ta yi wani aikin ƙarfi. Idanta ta ƙara limshewa sannan ta buɗe su tar, kafin ta miƙe zaune tana ta ‘yan dube-dube. Sai kallon ɗakin take kafin dubanta ya dawo jikinta. Tabbas tana asibiti ne. To duk yadda aka yi, ɓacin ran da Raja ya saka ta ne ya sa ta suma. Shi ne aka samu wani bawan Allah ya kawo ta asibiti, har ta yi mafarkin an mata fyaɗe. Wannan hasashen da zuciyarta ta yi ne ya saka ta ta sauke ajiyar zuciya. Haka ne ma, haba, dama in ba haka ba, ta ya za a ce an mata fyaɗe? Ta kai hannunta ta cire na'urorin da aka saka mata a jikinta, sannan ta shiga ƙoƙarin sako da ƙafafunta ƙasa. Ta daddafa har ta samu ta iya sauka daga kan gadon. Sai dai me? Miƙewar ta take da wuya ta ji ƙasanta ya mata wani irin amsawa. Ba wai amsawa ta zafi ba, a'a, ji ta yi kamar an saka mata wani abu an ɗaure wurin. Duk da haka bata karaya ba, wannan hasashen da zuciyarta ta yi mata shi ne ba ta ƙwarin gwiwa da kuma ƙarfin zuciya. Haka ta tattaka cikin wani irin taku mai kama da na 'yan koyon tafiya ta nufi ban ɗaki. Daɗewar da ƙafafunta suka yi basu tafiya bai sa suke amsa idan tana taku. Ƙofar bayan ta tura, sannan ta shiga. Kai tsaye jikin miro ta isa, kuma abin da ta gani shine ya rikirkito da duniyar ta ƙasa. Wata tsawa da walƙiya suka haska a cikin kanta. Wani irin tashin hankali da bata san akwai irinsa a duniya ba ya ziyarce ta. Wannan yankan da aka mata a gefen fuskarta yana nan, har da ɗinki an yi wa wurin. Dan har ya warke an cire zaren. Sannan ga gashin kanta da aka yanke mata. Gashin da a da yake sakowa har gadon bayanta, shine yanzu yake iyaka kafaɗinta. Ga kuma taban dukan da aka yi mata a kanta. Sannan wannan raunin fuskarta ta shine ya ɗan sauya kamannin fuskarta. Duk da ba duba, amma yanayin fuskarta ta sauya. Waɗannan alamomi su ne suka ƙaryata hasashen zuciyarta. Waɗannan alamomi su ne suka murmushe fatanta har garinsa. Waɗannan alamomi su ne suka tabbatar mata da duk abin da ya faru a waccan rana ba mafarki ba ne, gaskiya ne. Da gaske ne cewa waɗannan mugayen samarin guda biyar sun haike mata. Da gaske ne cewa yanzu ita ba ta da wata martaba kamar ta sauran mata. Kuma da gaske ne cewa ita a yanzu ba budurwa ba ce. Yanzu ita ba ta da wata kima da daraja wadda jama'a za su kalle ta da ita. Ba ta da wani abu da za ta nuna mijin da za ta aura. A lokacin da ƙwaƙwalwarta ta kai ƙarshe wurin zayyano mata waɗannan kalaman, a daidai lokacin ne ta ɗago da hannunta ta shafa fuskar tata, ta taɓa kanta. Nan take ta ji wani irin kukan ɓacin rai da na tashin hankali sun haɗe mata guri guda, sun tsaga haƙwaranta, sun raba leɓanta, sun fito cikin ‘yancinsu. Wani kalar kuka take mai sauti, jikinta har rawa yake.
Me yasa ni ba ni da ƙaddara mai kyau ne? Me yasa komai na yake rugurgujewa? Me yasa ni ba zan iya farin ciki kamar kowa ba? Me yasa za a zaɓi a lalata min rayuwa? Me na yi haka? Wani irin zunubi gare ni? Allah, na tuba, ka yafe min. Allah, na roƙe ka da kada ka ƙara ɗora min wata jarabawa bayan wannan. Ya Allah, na cutu, an cutar da ni. Kai ne mai girma, kai ne sama da kowa, kai ne sarkin da babu wani mai mulki irin nasa. Allah, kana gani. Ya Allah, ya Allah, ka bi min haƙina. Cikin gunjin kuka da ƙaraji take furta hakan, tana yi tana kallon sama. Can kuma da takaici ya ciyo ta, sai ta sa hannunta ta ture kayan da ke kan mira, sannan ta saki wata irin ƙarar takaici. Ta riƙe kanta tana faɗin, "Me yasa komai sai ni? Me yasa?" Kuma a daidai lokacin aka turo ƙofar banɗakin. Raja, kamar kullum, yau ma yana zaune a gaban gadon Rabi yana kallonta. Yau kwanansa 5 kenan yana jinyarta. Kuma idan har ya zauna a wurin, baya tashi sai lokacin sallah. Haka Roda za ta zo ta yi ta mitar baya son cin abinci, ko kuma ta kawo masa abincin, amma ba zai ci ba. Wayarsa ta yi ƙara, alamun shigowar kira. Sai da ta yi ringin kusan sau uku, sannan ya ja dogon tsaki ya saka hannunsa a aljihu ya zaro waya. Huzaifa ya gani rubuce akan sikirin ɗin. Sai ya ɗaga kiran yana dawowa da dubansa kan fuskarta. Huzaifa ne fara masa magana kan ya zo ofis, yana son ganinsa. Ba don ya so hakan ba ya tashi ya je ofis ɗin. Kuma sun ɗan jima suna tattaunawa kan gwaje-gwajen da ya ce za a yi wa Rabi'a. Kuma an yi ɗin. Sannan result ɗin ya yi kyau. Babu wata matsala tare da ita. Komai nata lafiya ƙalau. Matsala ɗaya ce, ita ce wannan doguwar sumar da ta yi. Kuma gashi ba su san takamaiman lokacin da za ta farfaɗo ba. Dole ya ji daɗin kyan result ɗin, sai kuma zuciyarsa ta cika fal da tsoron kada ya rasa ta, tunda sun ce ba su san lokacin da za ta tashi ba. Da waɗannan sake-saken ya so ƙofar ɗakin, sannan ya murɗa handle ɗin ƙofar ya shiga. Wani irin bugu zuciyarsa ta yi a sanda ya kalli kan gadon ya ga wayan, kuma kafin ya wani tunani ya jiyo kukanta haɗi da maganarta a cikin bayi. Tsabar kiɗima ma bai san sanda ya saki fayil ɗin hannunsa ba, sannan ya nufi ban ɗakin da gudu. Kallonsa ta tsaya yi da jajayen idanuwanta, waɗanda bai hango komai a ciki ba face ɓacin rai da takaici. Bai san me yasa ba, sai ya samu kansa da kasa ƙarasa a cikin bayin. Nan take fuskar Rabi'a ta rikide zuwa mamaki mabayyani. Wai me yasa Raja ba zai rabu da ita ba ne? Ta ya aka yi san inda take? Tukunna ma ta ya aka yi ta zo asibiti? Kuma me ma yake yi a nan ɗin? Me kake a nan? Ta tambaya tana ja da baya. A wannan karan, da Raja ya saurari muryarta sai hankalinsa ya dawo jikinsa. Ta farka, Rabi'a ta farka. Sai ya shiga takowa cikin banɗakin fuskarsa ɗauke da murmushi. A gefe guda kuma hawaye yana zubowa daga idonsa. Ka dakata daga inda kake, ta faɗi cikin ƙaraji tana nuna shi da ɗan yatsa. Cak, ƙafafun Raja suka tsaya, baki sake yana kallonta. Kada, kada ka ƙara taku ko da ɗaya ne. Sili bai ce mata komai ba, kawai ya tsaya yana ta kallon fuskarta. Ka juya ka fita, ba na son ganin ka. Wata irin hautsina a zuciyarsa ta yi a ma'ajinta, bakinsa da zuciyarsa suka shiga rawa a lokaci guda. Da kyar ya faɗin, Ni ne fa an mata. Kada ka ƙara kiran sunan, ta faɗi a tsawace tana nuna masa ɗan yatsa. Idanuwanta suka farfito waje, sannan ta ci gaba da faɗin, ba na son ganin ka Zaid, ka fita daga nan. Babu abin da ya haɗa hanyata da ta ɗan daba mai kashe mutane. You are a goon, Zaid. Wannan karan muryar ta a raunana ta fito, kuma har zuwa yanzu ƙafafunta rawa suke. Ta kasa tsayawa a gu ɗaya saboda jikinta babu ƙarfi, hatta da magana da take ƙarfin hali kawai take. Na yi nadama saninka, na yi nadama barin zuciyata ta fara son ka, na yi nadamar haihuwata ma da aka yi, na yi nadamar komai a duniyan nan. Dama duka maza halinku ɗaya ne, ba ku da kirki, kanku kawai kuka sani, kun fi son kanku akan komai. In dai za ku samu abu kowa ma ya rasa, kun fiye son kai da yawa. Wani mugun ya lalata rayuwar mai sunana, shi ne har ta samu cikinka. Sannan kuma tsabar son kai irin na kakana, shi ne ya kore ta daga gidansa. Wai dan ta ƙi ta zubar da cikin jikinta. Daga nan kuma sai babana. Babana ya lalata rayuwar ummana. Yanzu kuma tawa rayuwa ce aka lalata. Wasu mugaye ne suka lalata min rayuwa. Me yasa ma na san ka, Raja? Eh? Na ce me yasa? Ta tambaya tana nuna shi da ɗan yatsa. Raja da ya daskare a gurin dan tsabar mamaki ya ɗaga kafaɗarsa ta dama. Abubuwa da dama sun haɗu a cikin maganar tata. Na farko ta ambaci cewar zuciyarta tana son sa. Na biyu kuma yau ita da bakinta take furta cewa shi jininta ne.
Ita da bakinta take furta masa labarin mahaifiyarsu da shi kansa bai sani ba. Ka fita daga nan, idan zai yi ka fita daga rayuwata. Ta faɗi tana nuna masa hanya cikin kuka. A maimakon Raja ya fita kamar yadda ta buƙata, sai ya ci gaba da takowa zuwa gabanta. Kuma kafin ta yi wani yunƙuri ya haɗa ta da jikinsa ya rungume sosai yana sauke ajiyar zuciya. Rabi'a ta saki wani sabon kuka, don dama abin da take buƙata a irin wannan lokacin kenan. Tana buƙatar wani a kusa da ita, tana buƙatar jin ɗumin wani a jikinta. Tana son ta samu kafaɗa da za ta kwantar da kanta ta rera kukanta yadda take so. Da haka ta ɗago da hannayenta ta kewaye su a bayansa, ta ƙara ƙanƙame shi tana sakin kuka cikin ‘yancinsa. Raja ya ja hancinsa yana ɗaga kansa sama, tare da ƙara riƙe Rabi a cikin jikinsa da kyau. Sai dai kuma cikin sakan ɗaya, biyu, uku. Unguwar Madalla, Suleja, Niger State. A hankali motar Raja ta tsaya a bakin lungun Sarabi. Daga cikin motar shine zaune a mazaunin direba, yayin da ita kuma Rabin ke zaune a gefensa. Sanye take cikin wata bulu ɗin a baya, wadda Roda ta kama ta a ɗazu. Ta yafa mayafin a bayar a kanta, har zuwa gefen fuskarta na hagu da ta ɗan rufe gurin yankan nan. A jiya da take cikin jikin Raja tana kuka, ta manta ma da wa take tare, ta manta a cikin jikin wa take. Sai a sakan na uku da aka turo ƙofar bayan, a lokacin kuma hankalinta ya dawo jikinta. Ta yi saurin sakin Raja tana ture shi baya, sannan ta zuba idanta a bakin ƙofar bayan, inda Roda ke tsaye tana kallon su. Kuma bayan faruwar haka, Rajan bai ƙara minti ɗaya a wurin ba ya fice. Da Rodan suka zauna har ta taimaka mata ta yi wanka, ta ɗauro alaula, ta zo ta shiga biyan sallolin da ake binta. Duk da babu yadda Roda ba ta yi da ita ba akan ta fara cin abinci tukunna, amma fartaki. Haka ta yi ta jera salloli bayan da Roda ta sanar da ita kwanakin da ta kwashe a asibitin. Kuma duk da sallolin da ta riƙa jera ba ta samu ta idar duka ba, ta dai samu ta yi da yawa. Haka ta zauna tana huta kafin Roda ta bata abinci ta ci, sannan likita ya zo ya duba ta, har ma ya ce zuwa gobe zai iya sallama su. Kuma tare suka kwanta da Roda har zuwa safiyar yau. Abu na farko da ta fara yi bayan da ta tashi shine ci gaba da biyan sallolinta, sai in ta gaji ne kawai za ta ɗan zauna ta huta. Duk da a zaune take yin sallar, kuma likitan ma bai ba su sallama ba sai da yamma. Shi ne Rodan ta kira shi don ya zo ya dawo da ita gida. Ƙofar mota ta buɗe da niyyar fita, har ta sa ƙafa ta ɗaya waje, sai ta fasa. Ta juyo ta kalle shi, shi ma kuma ita yake kallo. Dan Allah kada ka ƙara kusanta ta, kada ka ƙara nema na, kada ka ƙara bin ko da hanyar da ka san za mu haɗu ne. Wannan roƙona ne a gare ka. Kuma tana kaiwa nan ta fice daga mota. Raja ya murmushi yana ɗaga kafaɗarsa ta dama, wai kada ya ƙara neman ta. Ai abin ma da bata sani ba shine, shi da ita ko yanzu suka fara haɗuwa. Dan ba zai rabu da ita haka ba, dole zai san yadda zai yi aure ta. Sai da ya gama shawaginsa a duniyar tunani, kafin ya tada motar ya juya ya bar unguwa. Da sallama a bakinta, Rabi ta shiga gidansu. Duk da akwai duhun dare, tana iya ganin komai da ke wakana a tsakar gida, saboda hasken wutar lantarki da ke ci a tsakar gida. Zaune akan babbar tabarma Habiba ce, Fatima da kuma Mahmud. Sai babansa daga can gefe yana sauraron rediyo. Daga Habiban har ɗan Lamun miƙewa suka yi suna kallonta. A daidai lokacin kuma Saratu da ke zaune a ɗaki ta fito da gudu, jin wata murya mai kama da ta Rabi. Hasken ƙwallon lantarkin nan ya haska mata fuskar Rabi tar. Kusan sati 4 kenan rabon da ta sa ‘yar uwata ta idanta. Kuma duk tsawon wannan lokacin ita kaɗai ce take cikin damuwa a gidan. Daga ɗan Lami har Habiban babu wanda ya damu. Tana iya ganin wata kalar rama da Rabin ta yi, ga kuma wani rauni da take iya gani a gefen fuskarta. Gantalalliya, an dawo? Kalaman Habiba kenan. Hakan ya sa da ɗan mamaki Rabi ta kalle ta. Wato matar nan bata san Allah ba. Ita take tura ta aikatau. Kuma a hanyar dawo ta gida daga wurin aikatau ɗin aka sace ta. Har kusan sati 4 ba ta gida, amma da abin da za ta fara tararta kenan. Gantali, haka aka ce miki gantalin naje? Ta tambaya kwalla na ciko idanta. Yo in ba gantali ba ina kika je? A gidan uwarwa kike tsawon wannan lokacin? Gidan uwar da kika aike ni naje. Ko biki ji ba? Na ce gidan uwar da kika aike ni naje. A wannan lokacin kan Rabi ta je ƙarshe. Ba za ta iya jure wani cin kashi ba. A yadda take jin ta, ba za ta iya ɗaukar kowane ciwon kai ba bayan wanda take tare da shi. Haba, abin ya yi yawa. Ya kamata a ce an bata haka. Ko ita ma ta huta. Ba wulaƙancin Habiba kaɗai ba, na kowa ma ba za ta ƙara ɗauka ba. A to dai, tura ta kai bango. Haba.
Gaskiya dole ki gaji Rabi'a. Irin wannan matsatsi haka? Ina ga kaf a masu labarin nan babu wanda yake cikin kunci da wahala da ta kai taki. To, Habiba gare ki, dama abin da kai shi yake dawo maka. Tuggun da kika shirya Rabi'a ya faɗa kanki, ƙarshen ta yanzu lokacin payback ne, lokacin da Rabi'a za ta gyara miki zama ne. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.